أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A karatun da ya gabata mun ji, wato mun tsaya a taqsimul fi'il bi itibari zamanihi, tun da kan fi'il madi har zuwa fi'il mudari, dukkanin su mun gane yadda yake. Ok, abu na gaba, ko in ce darasin mu na gaba a yau, shine alfa'il. Alfa'il, mai aiki. Wato a yanzu mun san menene aiki, mun san menene aiki, yaya yake, yaya yake kasancewa. Ok, so abu na gaba da ya kamata mu sani shine mai aiki. Tunda har aiki ya zo, to dole muna da buƙatar mu samu mai aiki. Ga aiki, to ana da buƙatar wanda ya aikata aikin. To shi wanda ya aikata aikin shine muke kira da alfa'il. Alfa'il, wanda ya aikata aiki. Wanda ya aikata aiki shine alfa'il. Alfa'il, mai aiki ko wanda ya aikata aiki. Bara mu ji yaya yake. Alfa'il huwa ismun marfu'un taqaddamahu al-fi'lu wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'la. Ismun marfu'un taqaddamahu al-fi'lu, taqaddamahu fi'lun wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'la. Shi alfa'il shi suna ne mai rafa'a. Fa'il suna ne mai rafa'a wanda fi'ili ya rigaye shi zuwa. Fi'ili ya riga shi zuwa kuma ya yi mana nuni akan wanda ya aikata aiki, shine alfa'il. Suna mai rafa'a wanda aiki ya riga shi zuwa kuma ya yi nuni akan wanda ya aikata aikin, shine nuna mana wannan fa'il ne. Fa'il suna mai rafa'a, halaye guda uku mu lura. Suna ne na farko, suna ne kuma yana da rufa a ƙarshensa, sannan yana mana nuni akan wanda ya aikata aikin. Alfa'il kenan. Misali, Ibrahim ya zauna. Ibrahim ya zauna. Ibrahim a nan shine suna kuma shine wanda ya aikata aiki. Ok, yanzu in za mu yi shi da Larabci sai mu ce jalasa Ibrahimu. Jalasa Ibrahimu. Ibrahim ya zauna. Ok, yanzu abin da ya faru a nan, sai mu ga jalasa fi'ili ne. Fi'ilin kuma ya zo a farko. Sai Ibrahimu shine ism, suna ne a nan. Suna ko na dabba ko na tsirrai ko na haiwan ko nabat ko jama'a, duka kowane nau'i zai iya kasancewa. Ok, Ibrahimu suna ne na insan. To wane ma irin nau'in suna ne a can ba sai mun san wannan ba. Ok, amma suna ne, sunan kuma mai rufa'a, kuma ya nuna mana, ya yi mana nuni akan wanda ya aikata zama. Ya nuna cewa wanda ya aikata zama shine Ibrahim. Ok, jalasa Ibrahimu, Ibrahim ya zauna. Ibrahim ya zauna. Jalasa a nan shine fi'il. To fi'ilin kuma ya riga ism ɗin zuwa. To ism ɗin a nan shine Ibrahim, Ibrahim shine fa'il. Kuma ya zo da rufa, Ibrahimu. Ok, wannan shine fa'il. Alfa'il ismun marfu'un, suna ne mai rufa, taqaddamuhu fi'ilun, wanda fi'ili ya riga shi zuwa, wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'la, yayi mana nuni akan wanda ya aikata aikin. Yayi nuni akan wanda ya aikata aiki. Ok, al-amsila, misalai. Ɗaral usfuru, ɗaral usfuru, kanari ya tashi. Ɗara al-usfuru, kanari ya tashi. Ɗara a nan shine fi'il, al-usfuru shine ism. Wani irin ism ne? Ismul haiwan. Ok, to kuma wani irin nau'i ne na ism? Kawai ism ne. Ism ne kuma ƙarshen sa ya zo da rufa, usfuru. Ƙarshen sa ya zo da rufa, ya yi mana nuni akan wanda ya aikata tashi. Wanda ya aikata tashi a nan shine kanari, al-usfur. Ok, kanari a nan shine alfa'il. Jaral hisanu, jaral hisanu, dokin ya gudu. Dokin ya gudu. Jara ya gudu, alhisanu doki. Ok, yanzu a nan jara shine fi'il, fi'il mad. Sai alhisanu a nan shine ism. Ism ɗin kuma ya zo da rufa kuma ya yi mana nuni akan wanda ya aikata aiki. Ok, izin a nan shi alhisanu shine alfa'il. Alfa'il. Ok, la'ibal waladu, la'ibal waladu, yaron ya yi wasa. La'ibal waladu, yaron ya yi wasa. Ok, la'iba a nan shine fi'il. Wani irin nau'i na fi'il? Sai mu ce fi'il mad. Alwaladu, yaro. Wato ya nuna mana wanda ya aikata wasan shine yaro. Yaron shine wanda ya aikata wasa. Ok, yanzu suna ne Kuma yana ɗauke da rufu'a a ƙarshen sa, kuma ya mana nuni akan wanda ya aikata wasa. Ok, yanzu shine nuna mana cewa wannan fi'il ne. Ok, fa'il, afwan. Ya'umu samaku, ya'umu as-samaku, kifi yana yankai, kifi yana yankai. Ya'umu samaku, kifi yana yankai. Ya'umu anan shine fi'il, nau'in fi'il, fi'il mudari, saboda ƙarshen sa ya zo da ya'un, farkon sa, afwan, ya zo da ɗaya daga cikin halaye harufan mudari'i, wato ya'un, ƙarshen sa kuma yana da rufa. As-samaku shine al-fa'il, al-fa'il, saboda shine ya nuna, wato ya nuna mana cewa wanda ya aikata yankayi a nan shine as-samaku, kifi, yankayi, iyo. Okay. Yalsa'ul ba'udu, yalsa'ul ba'udu, sauro yana cizo. Yalsa'ul ba'udu, sauro yana cizo. Yalsa'u anan shine fi'il mudari, sai al-ba'udu shine fa'il. Mai ya nuna mana cewa fa'il ne? Saboda fi'il ya riga shi zuwa, kuma ya yi mana nuni akan wanda ya aikata cizo. Ok, yanzu anan shine ya al-ba'udu anan shine al-fa'il. Ta'kulul bintu, ta'kulul bintu, yarinyar tana ci. Ta'kulul bintu, yarinyar tana ci. Ta'kulu anan shine fi'il mudari, albintu shine fa'ilun. Abin da ya nuna mana fa'ili ne, fi'il ya riga shi zuwa, kuma ya mana nuni akan wanda ya aikata aiki. Ok, tunda har hakan ya faru, fi'il ya riga shi zuwa kuma ya mana nuni akan wanda ya aikata aiki, anan shine sai mu ce shine al fa'il din mu anan. Ok, ƙarshen amsalin kenan. Lirabin sa, yanda ake lirabi, sai mu ce ɗara, ɗara al-usfuru, kanari ya tashi. Sai mu ce ɗara anan shine fi'il madi mabniyun alal fathi, wato fi'ili madi wanda aka gina shi akan fata. Ɗara ƙarshen sa kenan. Huwa ilmun yabhathu an ahwali awakiril kalimati, yana bincike ne akan halayen ƙarshen kalmomi. Ok, kar da mu manta da asalin karatun namu. To, ƙarshen kalma, ƙarshen harafin kalma, ƙarshen wasalin da ke kan ƙarshen kalmar fi'ili madi shine wasali sama, fata kenan, shine alamun da ke sa mu gane ɗaya daga cikin alamomin da ke sa mu gane fi'ili madi. Ok, ɓarar usfuru, kanari ya tashi. Ɓara anan shine fi'il madi, al usfuru fa'ilun marfu'un. Ɗara fi'il madi mabniyun ala al-fathi, al usfuru fa'ilun marfu'un. In mun so za mu iya ƙara mu ce bi dammati zahirati ala akhiri, wato fa'ili mai rafa'a wanda aka yi mai damma, fa'ili mai rafa'a wanda aka mishi damma ta zahiri a ƙarshen sa. Amma ba dole sai mun ƙara wannan ba, fa'ili marfu ma kawai ya wadatar. Jaral hisanu, karen ya gudu. Jara fi'il madi mabni ala fathi, al hisanu fa'ilun marfu'un. La'ibal waladu, la'ibal waladu, yaron yayi wasa. La'iba anan shine fi'il madi mabni ala fathi, al waladu fa'ilun marfu'un. Ya'umu samaku, ya'umu as-samaku, kifin yana yankai, kifin yana yankai. Ya'umu fi'il mudari'un marfu'un, ko kuma fi'il mudari'un marfu'un bi dammati zahirati ala akhirih. In kuma so sai mu bashi bakin nan mu ce fi'il mudari'un marfu'un, duka ya wadatar. As-samaku fa'ilun marfu'un, shi ma bi dammati zahirati ala akhirih, ko kuma ko ba a faɗa ba, fa'ilun marfu'un fakat. Yalsawul ba'udu, yalsawul ba'udu, kuɗin cizo, sauro yana cizo, afwan, sauro yana cizo. Yalsaw anan shine fi'il mudari'un marfu'un, al-ba'udu fa'ilun marfu'un. Ta'kulul bintu, ta'kulul bintu, yarinyar tana ci. Ta'kulu, ta'kulul bintu, yarinyar tana ci. Ta'kulu anan shine fi'il mudari'un marfu'un, al-bintu fa'ilun marfu'un, saboda yarinyar ita ta aikata ci. Okay, wannan shine ƙarshen amsala. Kafin mu shiga bahas, yanzu mun fahimci ta yaya fi'ili fa'ili yake. Fa'ili suna ne mai rufa wanda fi'ili yana riga shi zuwa. Idan muka lura da dukkanin wa'innan kalmomin, za mu samu cewa fi'ili ya riga su zuwa a farko. A farko fi'ili ya riga su zuwa. Saɓanin fassaran Hausa, muna fara kawo mai aiki ne sannan mu kawo aiki. Ibrahim ya zauna, Ibrahim ya zauna. Saɓani a Larabci, za mu kawo sai dai mu ce ya zauna Ibrahim. Ok, ya zauna shine fi'ilinmu. Jalasa Ibrahim, ya zauna Ibrahim. Jalasa Ibrahim, ya zauna Ibrahim. Jalasa shine Fi'il madi, Ibrahim fa'ilun marfu'un. Okay, jalasa shine fi'il, ya riga fa'il ɗin zuwa, amma a fassarar Hausa in mun juya, sai mu fara ɗauko fa'ilin mu fara fassara shi, sannan mu ɗauko fi'il ɗin, sai mu ce Ibrahim ya zauna. Fassara kai tsaye kenan. Ok, to mun fahimci yadda duk za mu iya gane fa'il, alamominsa, halayensa da yanayin sigan da yake zuwa. Albahas, bincike. Al'amsilatu sabiqa kulluha jumalin. Misalan da suka gabata dukkan su jimloli ne. Wa kullu jimlatin minha tatakawwanu min fi'lin wa ismin. Kowane jimla a cikinta ta ginu ne akan suna, wato fi'ili da suna. Kowane jimla da kan misalan da suka gabata sun gini ne akan fi'ili da suna. Jumla dama mun riga mun bayani ta a baya. Jumla shine tarkibin da yake bada fa'ida cikakkiya. To wannan dukkanin tarkibin kowanne ya riga ya ba mu fa'ida cikakkiya. Ok, to yanzu muna so mu gane da ya ba mu fa'ida cikakkiya, wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. To sai mu ce to wannan kalmar mecece, wannan kalmar mecece? Shine li'irabin. Wannan kalmar fi'il ne, wannan kalmar fa'il ne. Kamar karatun da muka baro baya, wannan kalmar isim ne na haiwan, wannan kalmar isim ne na nabat, wannan kalmar isim ne na jamat. Yanzu mun bar wannan wurin. Yanzu za mu iya gane wannan kalmar fi'ili madi ne, wannan kalmar fi'ili mudari'i ne, wannan kalmar fi'il al'amr ne. Duka muna baro, muna wutuwa step by step, step by step. Okay, tu'addu juz'an minha, wannan kalmar kaza ce, wannan kalmar kaza ce. Okay. Wa idza bahasna fi amsalati thalathati al-ula, idan muka lura da a misalan ukun farko, nara anna alladhi ɗara huwa al-usfuru, zamu ga lallai wanda ya tashi ɗin nan shine al-usfur, wato tsuntsu kanari. Wallazi jara huwa al-hisanu, wanda ya gudu shine al-hisan, doki. Wallazi la'iba huwa al-waladu, wanda yayi wasa shine yaro. Fa yakunu al-usfuru huwa alladhi fa'ala dayrana, sai shi kanari ya kasance shine wanda ya aikata tashi. Wal hisanu huwa alladhi fa'ala al-jarya, shi kuma doki shine wanda ya aikata gudu. Wal waladu huwa alladhi fa'ala al-la'iba, shi kuma yaro shine wanda ya aikata wasa. Walidhalika yusamma kullu wahidin min hadhihi al-asma'i thalathati fa'ilan. Da haka ne za a kira kowanne ɗaya daga cikin wa'innan sunayen guda uku, za mu kira su da fa'il. Wani irin sunaye ne guda uku? Sai mu ce al-usfuru, al-hisanu, al-waladu. Okay. Wa kaza yuqalu fi baqiyati al-amsila. Da haka nan zamu faɗa wa dukkanin sauran ragowan sauran misalan da suka rage. Ya'umu samaku, yalsa'u al-ba'udu, ta'kulu al-bintu. Wato wa iza nazarna ila kulli ismin fi amthilati sabiqa, idan muka lura, muka yi duba, muka lura a kowanne suna daga misalan da suka gabata, wajadnahu masbuqan bi fi'lin, za mu same shi an riga ya shi da fi'ili, wato fi'ili ya riga shi zuwa. Kowanne misalan da suka gabata za mu ga cewa ɗara fi'ili ne ya riga usfuru zuwa, jara fi'ili ne ya riga hisanu zuwa, la'iba fi'ili ne ya riga waladu zuwa, ya'umu fi'ili ne ya riga samaku zuwa, yalsa'u fi'ili ne ya riga ba'udu zuwa, ta'kulu fi'ili ne ya riga albintu zuwa. Okay. Wajadna wa wajadna akhiruhu marfu'an, za mu sami ƙarshen sa yana da raf'a. Al-usfuru, al-hisanu, al-waladu, as-samaku, al-ba'udu, al-bintu. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau a taƙaice ba tare da tsawaitawa ba. Kowanne babi, kowanne darasi da muke magana da muke ciki yana da faɗi da dama, yana da ƙofofi da dama mabambanta wanda za mu shiga ciki a hankali a hankali, za mu isa mu shiga kowace ƙofa. Amma a yanzu leƙe ma kawai ya ishe mu, mu ɗan leƙa mu hango kafin lokacin da za mu samu ƙarfin shiga ciki. Da fatan ɗan takaitaccen bayanin da muka yi zai sa mu gane ta yaya fa'ili yake kasancewa, ta yaya za mu iya gane shi, ta yaya za mu iya forming ɗin shi a sentence, ta yaya za mu iya fitar da shi mu ce wannan fa'il ne a sentence. Assalamu alaikum warahmatullah.